الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستنصره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم.
والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
من شهود نعم. الذي له كل شيء شهيد. Na'am. To waɗannan ayoyi suna bayanin rantsuwa ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi da abubuwa manya-manya. A saboda me ya wannan rantsuwa? Saboda tsinewa da la'anta da nisatarwa daga rahama ga ashabul ukhdud ne, waɗanda suka yi haka wato tike ramuka saboda su ƙone muminai. Saboda haka ne wannan rantsuwa. To wannan sura Suratul Buruj an ambace ta da wannan sura Suratul Buruj. Ko da na ce akwai, na tsaman ko akwai bashi akan mu na wancan sura ko? Eh, to kafin mu shiga surar, bayanin wannan sura din, a sura wacce ta gabata Iza Sama'un Shaqqat. Idan an lura dai wannan sura Iza Sama'un Shaqqat ta sha bayyana musamman abubuwa guda biyu a abin da ya shafi kora ko ƙonewa aljani wanda ya tamarrudi, wato wanda ya kasance ya tsaurin kai, ko kafirin aljani, ko kuma aljani wanda ya kasance mai saɓo. Sannan kuma ta yi suna a wajen bayani game da naƙuda, wato samun sauƙi a naƙuda. Ita surar gabaki ɗaya wasu malamai suna cewa idan aka rubuta ta ga mai naƙuda ta sha za ta haihu lafiya. Amma wasu malamai Suna cewa ayoyi guda hudun nan na farko su ne za a rubuta: idza sama'un shaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat wa idza al-ardu muddat wa aliqat ma fiha wa takhallat. To waɗannan su ne za a rubuta ɗin, su ne suke da amfani ƙwarai da gaske game da mai naƙuda cewa za ta haihu lafiya kalau. Kuma a kwanaki idan ba a manta ba, mun jero dai iya dai kusan duk maganganun da malamai suka yi, in ban da waɗansu 'yan kaɗan da muka rage game da taimako na haihuwa, taimako na taimaka mai naƙuda, a inda muka kawo hadisi na Ibn Abbas, yadda Allah tabbata a gare shi, wanda ya ce idan mace haihuwa ta yi mata wahala sai a rubuta, shi kansa yakan rubuta, kuma ya ce ana iya rubuta wannan lafazi da waɗannan ayoyi: bismillahi la ilaha illallah halimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar balagun fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiqun. Karshen suratul Ahqafi aya ta biyu, ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, ƙarshen suratul Nazi'ati. Wannan shine ainihin hadisin. Kana iya yin salatin annabi a ƙarshe, amma wannan shine ainihin a hadisin. Wasu malamai kuma sai suka tafi suka ƙara ma da duk wata aya wacce take nuna irin wannan lafazin ka annan yau mai rauna ɗin lam yalbasu illa sa'atan ko ya ta'arafuna bainahum, irin wannan, ko kuma wa ma amruna, ko kuma wa ma amru sa'ati illa wahidatan kalamhin bil basar, duka suka kakkara dai. Abin da yake nuna kamar yadda nake gaya muku, da in dai ka fahimci abin da Allah yake nufi ko kuma abin da manzon sallallahu alaihi wasallam yake nufi da magani da kuma matsayin alqur'ani, khudh min alqur'ani ma shi'ta lima shi'ta, ka riƙa da alqur'ani abin da kaga dama da abin da kaga dama, ka riƙa da alqur'ani abin da kaga dama saboda abin da kaga dama kuma. To sai ka ce duk waɗannan duk sa iya shiga. Ai ita mai naƙudan nan so ake maza maza ta haihu, maza maza ta rabu da wannan abin da yake damunta yanzu. Shine yasa suka kawo ai wa aliqat ma fiha wa takhallat, ko? Amma ai asalin abin ƙasa aka gayawa, ki rabu da abin da yake cikinki, ki zama ba komai a cikinki, ko? Ai ƙasa aka gayawa, ko? To sai malamai sai da to suka samu ai mai ciki ita ma abin take ƙoƙari shi take fata ta rabu da abin da yake cikin nan nata lafiya, ya zama dai ba komai a cikinta. To shine yasa suke rubuta wannan. To in kuma kana so cewa abin ya zama da gaggawa, to shine irin waɗannan ayoyi. To sai suka koma suka ce to ai sai a sa da ayar da take ƙarshen suratu Yusuf ma, laqad kana fi qasasin ibratan li ulil absar ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqa allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Suka ce ita ma wannan a hada da ita. To sai aka samu kuma wani hadisi shi kuma da yake nuna cewa Annabi Isa alaihi salam ya zo ya samu wata saniya haihuwa ta yi mata wahala, ita tausaya mata, ya ga yadda take ta murƙusu, take ta shan wahala, ta kasa haihuwa. Sai ya tsaya a kanta ya ce, Allahumma mukulisan khaliqan nafsi minan nafsi wa mukulisan nafsi minan nafsi kallisa bilidfika wa rahmatuka ya arhamar rahimin. Yana faɗa haka sai gashi ta jefar da ɗan tana sansanarsa. To shine malamai suka to wannan ma sai a hada da wannan. Kai ma duk sanda ka samu wata tana shan wahala game da haihuwa, ko mutum ne ko ba mutum ba, to sai ka taimaka mata da wannan din. In aka karanta ko aka tofa a ruwa ko aka rubuta aka bayar ta sha, shikenan, ko aka rubuta aka ɗaura a cinya ko a dantse ko aka yayyafa a ciki, ko duk aka haɗa gaba ɗaya waɗannan abubuwan aka yi su, dandanan za ka ga cewa mace ce ta ɗan adam ko mace ce ta dabba, za ka cewa ta haihu lafiya kalau. Wannan shi zai ƙara nuna mana cewa idan lafazin hadisi ya zo Ko na Alkur'ani ya zo, ba da lafazin za ka lura me lafazin yake faɗa, ba wai saboda abin da aka faɗa ɗin ba. In an ce saboda abin da aka faɗa ne, to za mu ce ma kenan ba wata aya ma da za a yi amfani da ma ita kenan. Don kuwa idan ka koma asbabun nuzul, dalilan kowace aya akwai dalilin da ya sa ta sauka. Alƙur'anin an saukar da shi ga baki ɗaya jimlatan wahida a Baitul Izza, sama ta ɗaya. Amma kuma sai ya ci gaba da sauka buƙata gwargwadon buƙata, munajjama, har ya gama sauka ga baki ɗaya. Kowace sauka zai akwai dalilin da ya sa ya sauka, ba haka kawai aya take sauka ko sura ko surori ba. To idan an ce shi kenan daga sanda wannan sura ko aya ta sauka saboda wancan dalili, shi kenan magana ta wuce, aya ta daina aiki, to kenan kaga ba za mu ɗauko Ƙur'ani mu ce za mu yi shari'a da shi a kanmu ba, don ku saboda dalilan da aka saukar da shi tun da ne. To kenan ashe wato ba wai ainihin dalilin za a kula da shi ba, me lafazin ya ce. To wannan lafazin abin da ya faɗa da shi za ka yi amfani. Saboda haka idan Allah ya ce da ƙasa ya ba ta umarni ta fitar da dukkan abin da yake cikinta ta zama ba komai, ƙasa ya gaya ma ko ƙasa ya gaya wa. To amma kuma ai wata aba ce ƙasa wacce waɗansu abubuwa suke cikinta, yau an ce su fito. To saboda haka ai ga wata mace ita ma ta ɗan adam, ko a yau ne ko a gobe ne ko a jibi ne, ba ƙasa ba ce yau, ƙila sunanta ƙila ko Rabi sunanta, ko kuma sunanta Umma, ko Umman Musa, ko sunanta Jije, ko sunanta Zainab, ko wace ce dai, ita ma sai ga da ciki. To sai ka amfani da wannan lafazin da Allah ya faɗa, sai ka bata ta sha, da fatan cewa kana so ita ma abin da ke cikin nan nata ita ma ya zama ta fito da shi. To haka duk in ka bi Qur'ani din, haka in ka bi cutoci ko waɗansu illoli ko wata buƙata da kake da ita, ka shiga cikin kunci, to wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Sai ka ɗauki wannan, ko da ba a gaya maka ba, fahimta kawai zaka yi. Ka ƙyale mutanen da suke cewa wai dole ba ka da iko da zaka ɗauki ayar Qur'ani ko wani nassin hadisi wai sai tukunna in wani ne ya gaya maka. Tun da ake saukarwa da Qur'ani, ya zama mutanen Larabawa, mutanen wato a Arab na ƙauye suke fahimtar Qur'ani, wai in su yi aiki da shi kamar yadda suka fahimci lafazin. Wani kuma kila sai sun zo an musu sharhi. Haka sahabbai suka fahimta suke aiki da shi. Ba ci aka ce kuma a dole waɗannan kalmomin sai an zo an abin nan wato an fassara ko an ba su izinin yin amfani da abin nan wannan ba. Ya ishe ka misali cewa aljannu da suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karatu, an ce yana karanta wato sabbi hisma rabbikal a'la, ko suka ji wannan lafazozin da yayi, suka tabbatar gaskiya ne, suka ji wannan wa'azi, ba su saurari Annabi ba, ba su nemi izini wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai suka tafi ila qaumihim munzirina, har sun yadda, har sun je suna wa'azi da abin da suka ji. An ce a sannan ma sanda suka saurara, suka ma sauraron Annabi ma shi bai ma sani ba. Sai daga ba aka gaya masa, aka ce qul uhiya ilayya annahu tama'a nafar, ka faɗa ka ce an aiko min wahayi, aka yi mun cewa aljanu, waɗansu jama'a daga aljannu, wato istama nafar min, wato sun saurari karatun Qur'ani a sanda kake yin sa. To saboda haka abin da ka fahimta ka gane ma'anarsa, kana iya amfani da shi a hanyar da shari'a ta maka iyaka a kansa, a hanyar da shari'a wato ta ma izini. To saboda haka wannan sura ta shahara da wannan. Saboda haka aka ce idan ya kasance aka rubuta wannan sura aka sakawa ko aka rataya wa dabba, idan an ce dabba, misali dabba mai rai, wato saniya ce, raƙumi ne, akuya ce, tinkiya, duka waɗannan tsarkaka ne. Tsarkaka ne a shari'ar musulunci, tsarkaka ne A mazhabar Malikiya, gashinsu, kashinsu, ainihin wato ƙahonsu, ko menene da na dukkan jikinsu dai gabaki ɗaya ɗahiri ne. To sau da haka kuma malamai sun faɗa altafinsu sun fi mu sanin komai. Idan kuma ya kasance wanda kunama ne ta harba, ya kasance aka karanta masa, to wannan kunama za ta daina yi masa ciwo. Idan kuma kana jin tsoron kar wa'yansu abu kaman ƙwari hakan nan, ko cinnaku ne, ko gwano, ko kuma irin da ya ƙwari hakan nan na abin nan, irin su sauro, irin su kuɗin cizo, ba ka so su cuce ka, to ai wannan surar Izas Sama'un Shaqqat ita ake rubutawa, ya kasance a riƙe ko a laya ko a sa a wani guri, insha Allahu ba za su cuce ka ba. Haka nan idan da za a sa a gida ba a so, ko a sa a lumbu ba a so kwari su damu wannan gurin, ba za su laɓi wannan gidan ba insha Allahu. To duka ɗaya daga cikin dai irin fa'idodinta kenan. Kuma kwanakin baya mun yi magana a lokacin da muka zo wato Izas Sama'un ko kuma Iza Shamsu Kuwirat, mun ce tana daga cikin surori waɗanda matakin farko idan aljani ya gagara, a na biyu in ya gagara, ko to a na uku ma in ya gagara, wanda duk mun yi bayanin su na ɗaya, na biyu, na uku tun a bara. To akwai mataki na huɗu, wanda a cikin wannan mataki na huɗu akwai kasa-kasai waɗanda ake nau'in surori wajen 40 da wato da ɗaya. Kwanakin baya mun karanta su ko ba sai mun sake maimaita ba, amma a cikin waɗannan surori akwai Idan Sama'un Fadarat. Ita ce sura ta nawa kenan? Ita ce sura ta 28 a wannan jerin surori. Kuma har yanzu akwai wani abu muhimmi na wannan sura. Akwai wani abu da yake damun masu magani, musamman na aljanu da ayoyin Qur'ani, almu'alijin, masu yin ruqiyya. Ka zo ka karanta ayoyin ruqiyya na shari'a, aljani ya yi magana, ya zo ya yi magana, amma kayi kayi ya fita ya tafi ya ƙi. Tun da bai tafi ba kuwa, wanda yake tare da shi ɗin nan, namiji ne ko mace, zai ci gaba da azabtuwa da shan wahala kenan. Don kuwa a wannan lokacin mutumin nan ba shi ba ne, aljanin ne. Misali an yi kamar a ce a samu wajen awa 6 ana abu ɗaya, aljanin nan ya ƙi ya fita kuma bai ƙonu ba, kuma an rasa yadda za a yi, yana kuma jikin wannan mutum. Kaga idan tashi zai ya koma gida ma, zai koma ne a yana aljani shi wannan mutumin ko wannan matar. To yaya za a yi? Kai kuma mai wa ka gaji, kai kuma ka samu awa 7, awa 8. Dan ka samu wani mutamarridin aljanin, wato sai kai awa 12 kuna fama. Ko kuma aljanin da yawa sun kai 100 ko sun kai 100 ko 300, an fitar da waɗansu, amma ga saura nan barjak, an yi kuma awoyi duk an gaji, kuma bai bar mutumin nan ba, ba su bar shi ba. Yaya za ka yi? To yadda za ka yi, to shikenan, ashe wannan da nake faɗa daban ne, amma shi ma ɗin ga maganinsa, amma babu wannan sura ciki fa. Wanda nake na faɗa ɗin nan, in dai an riƙe shi, wato sai a kiran sallah a kunnen dama, sannan sai a karanta suratul Naml. Ana yin kiran sallah ana karanta sunan, zaka nemi dukkan rasa, sai mutum sai ya dawo hayyacinsa, shikenan. Daga baya a sake zama, a sake nemo su, a fitar da su, amma dai a rabu da su a yanzu a huta. To wannan ɗin kuma wanda nake magana yanzu game da wannan sura shine wani aljanin zai ce ina son na fitan. Da yawa ku masu ruƙuyya kuna sanin cewa aljani zai zo ce babu shakka ni ina so in fita, amma saboda ni ban taɓa shiga irin wannan garin ba, a taɓa turo ni ba sai a irin wannan. Kila sabon shiga ne, ko wani ƙarami ne, ko wani ma yaro ne aka yi amfani da shi ya zo ya azabtar da wani ta hanyar samu. Saboda haka ni ba zan iya fita ba, ina so a taimaka min ko a gaya min ta ina zan fita.
In ka gaya masa ta inda zai fita, ta yatsotsin kafa, ta yatsotsin hannu, ta abin da ya shafi wato ta cikin gashi da sauransu, ya kasa, ya ce shi ba zai iya ba. Ko kuma ya gaya ma cewa shi fa ɗaure shi aka yi a wani guri, an ɗaure shi ne sam saboda kowace irin masifa, kowane irin bala'i in ya same shi ba zai iya dai gudu ba. Saboda haka yake ya nemi cewa ka taimaka masa, ka taimaka mar ya fita. Ya gane wannan abin zalunci ne, ya gane cuta ne, ko kuma shi azaba nan ta ishe shi, yana so ka taimaka masa ya fita. To a sannan ne ake karanta wannan sura. Sai karanta surar Yasin, sannan sai ka karanta suratul Inshiqaqi. Insha Allah kana karanta Yasin, kana karanta wannan, zaka cewa Allah ya taimaki wannan aljani, wannan daurin da aka masa din ya kunce. To kaji inda ita wannan sura ta fito, wato ta zo ne a neman taimako kadan aljani ya nemi taimakonka akan ka raba shi da masifar da yake ciki. An fahimta ko? To eh, me gudu? Aljani wanda yake gudu? Eh, to ai ba ga su Abu Dujana ba. Akwai irin waɗannan irin su Abu Dujana da sauransu. Ko kuma idan mai gudu ne kana so ka abun nan, walaqad alimatul jinnatu innahum lamuhdarun. Idan ka rubuta wannan agoshin shi mara lafiya din, dole ne ya zo kuma sannan a bashi umarni ya fita. Kuma har yanzu lallai ya kasance in zai fita din a ne a ɗauki alkawari, ce ni aljaniwa ne, na ɗauki alkawari lallai zan fita, kuma in na fita ba zan dawo ba. Allah, in na dawo ka sallada musulmi a kaina ko ka sallada muminai a kaina. Shikenan. Saboda ka yewa kansa baki, duk sanda ya gudu amma ya dawo, to ya dawo cikin halaka, saboda kuwa shi yewa kansa addu'a da kansa. Mumune za su samu galaba a kansa, in ƙone shi ne suna iya ƙone shi, in korarsa ne suna iya korarsa, idan kuma azabtar da shi ne suna iya azabtarwa da shi. An fahimta ko? To akwai, to amma na jin ko mu tsaya haka ko? Eh, akwai waɗansu alƙawuran da muka yi tun a can, saboda mata da suke ta yawan neman addu'a, neman miji, neman miji, wanda abin kashi biyu ne. Akwai wanda zai kasance haka dai kawai dai abin Allah ta'ala ya dai kaddaro, Allah bai kawo rabon ba. Akwai wacce kuma ya kasance Allah ɗin ne ya kaddara, amma kuma akwai taimakawar shaidanu bisa taimakon Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a inda yake magana akan sammu ɗin cewa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Aljannan da ake turowa a ce su je wato su isar da wani abu na cutarwa na sammu a jikin bil adama, ba za su iya cutarwa da ɗan adam da komai ba sai da izinin Allah. An sani akwai mala'iku ne masu kuɗin Allah ta'ala ya zo ya ajiye su saboda imtihani kawai, cewa abin da mala'ikun nan suke koyarwa shine abin da zai raba, wato sihiri ne wanda zai raba miji da mata. Kuma Alkur'ani ya zo da wannan magana. Amma kafin su koya maka sai sun ce nahanu fitnatun fala takfur, mu fa jarraba ce, kar fa ka kafirta fa. Amma tunda ka zo ka ce kana so za mu gaya ma, amma kar ka kafirta, saboda in dai ka iya wannan, to abin da za mu gaya maka na raba miji ne da mata. Ashe kenan wanda ya yi asirin da ya raba miji da mata ya kafirta kenan da nassin Qur'ani. Fa yata'allamuna ma minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, sai su koyi abin da za su je su raba miji da mata da shi. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah, ba kuma za su iya cutarwa ba, ba za su iya cutarwa da wannan miji da matar ba sai da izinin Allah. Duk wa'annan abun da muke faɗa da izinin Allah ne, abin da aljanu suke da izinin Allah ne. Saboda haka sai ka koma kuma har yanzu izinin Allah ya karya wannan, izinin Allah ya kore su, izinin Allah ya azabtar da su in sun yi taurin kai. To an ce Iblis yakan je ya ɗora gadansa wato akan ruwa, ya ce a yau duk wanda ya kasance ya yi wani aiki wanda na yarda da shi, shine zai zama Makusanci na. Shikenan wannan ya zo ya ce na yi aiki, mene? Ka ce ai na je na sa shi sai da ya kashe mutum. Ya ce a wannan ba kai komai ba. Wani ya zaburo ya ce wato zuwa ne, wato uba ne da ɗa, amma da je sai da na san yadda ne kutukun da raba su. Ya ce sannan wannan duk ba kai komai ba. Wani ya zo kuma da za a to ni na sa shi sai da isha giya, ce wannan ba kai komai. Ni ko ni na je na samu wani na guri kaza, na sa sai da yi zina, ba kai komai ba. Sai wani ya ce ni ko ni da na je sai da na san yadda ne raba su, wato miji ne da mata, amma sai da na san yadda ne raba su. Shi yawwa, to kai ne, zo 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 zo, kai ne makusancin nawa, kai ne makusancin nawa. Saboda haka ashe kullum aikin Iblis da shi da yaransa shine raba, muhimmin aikinsu, abinda duk ya fi damunsu shine raba ainihin wato aure kawai. Saboda haka ba an mamaki bane idan aka yi in an ga cewa aljanu sun fi yawa ko kuma sun fi damun mata saboda waɗannan dalilai. Na biyu kuma saboda mata sun fi gafala, saboda a mafi muhimmancin halin da aljani ifi shiga jikin mutum shine a halin gafala, lokacin da mutum wato ki gafala ya yi nesa da shari'ar Allah, to a sannan ne aljani ke samun dama. To mata ku sun fi irin wannan, sun fi gafala, sun fi nesa da shari'a. Abin da ya sa kenan kuma ga su kuma da wato raunin zuciya, abu kaɗan ifirgita su, abu kaɗan su ji tausayi mai tsanani ko tsoro mai tsanani ko firgita mai tsanani. To duk a wayannan halayen kuma aljani yake shiga jikin mutum. Mata kuma duk sun fi wannan. Haka nan ƙananan yara wanda ma bai ma fahimci ba komai, ifada nan, ifada nan, ifada can, kuma ga ƙarancin karatu, ga ƙarancin hirzi, ga ƙarancin neman tsari. To shine, to waɗannan surori ko kuma wannan sura wacce aka karanta yanzu, ko ita ce Suratul Buruji ko? To an ambace ta da wannan suna ne saboda ambatan alburuji din a cikinta, wato ta buɗe da alburuj. Wato Allah maɗaukin sarki ya rantse da as-sama'i zatul buruj, sama ma'abuciyar burjai, ay manazilai, alkawakibu sayyara fi asna'i sayriha, tana da burjai wato a lokacin da su alkawakibu sayyara ko kuma a lokacin da alkawakibu sayyara suke tafiya. Wannan me yasa Allah ya rantse da waɗannan taurari? Wato saboda ya nuna ne akan cewa abin da yasa ya rantse saboda sun tattaro bayyana da kuma ɓuya. Saboda taurari da daddare ka gansu, da rana su ɓata, kamar yadda muka karanta a Iza Shamsu Kuwirat, aljawar kunnas ko fala aqsimu bil kunnas, aljawar kunnas su ne dai kuma suka sake koma yanzu ana su ɓuya da rana, su bayyana da daddare. To shikenan, sai mu duba mai dangantakar wannan sura da muke ciki yanzu, wasu mai zatul buruj, da kuma surori waɗanda suka gabata ko kuma sura wacce ta gabata. Idan ba manta ba, akwai surori da suka gabata kamar guda huɗu. Dangantakarsu ita ce kowace sura a cikin waɗannan surori guda huɗu sun buɗe ko kuma sun fara ne da ambatan sama. Sun fara da ambatan sama ko? Wasama'i wa tariq, ko kuma kamar izas sama'un fadarat, izas sama'un shaqqat, was sama'i zatul buruj, was sama'i wa tariq. Sama, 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 sama. In ka ji a hadisi an ce samawat, to da su ake samawat. Idan an ce as-samawat, ba ana nufin wato sammai na wato ainihin sammai bakwai ba, waɗannan ake nufi a wani lokacin. To kamar irin yadda za a ce al-musabbihat ko al-musabbihat, ana nufin sabbi sabbi da irin su yusabbihu, irin su sabbaha.
To su ake nufi. A kwanaki wa'in sun tambaye mu cewa ai akwai wani hadisi da yake faɗar falala ta wayannan almusabbihat, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a riƙa karanta su saboda akwai aya a ciki wacce ma ta fi duniya da abin da yake cikinta. To wannan aya ita ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Ita ce wacce masu tarbiyya suke amfani da ita, al awwal, al akhir, al zahir, al batin. Ita ce kuma wacce idan tunani ya ma yawa, saboda dukkan tunanin da zaka yi yana cikin waɗannan sura. Ka ce Allah shine al-awwal, shine na farko, ka ce shine na ƙarshe, ka ce shine a fili, shine a ɓoye. Kenan duk abin da ka riyo ɗin kenan wato yana ciki. To saboda idan ka faɗa sai mala'iku su tabbatar da cewa abin da ka faɗa ashe daidai ne. To har yanzu waɗannan surori sun ƙunshi, ko kuma surorin guda biyu sun ƙunshi alkawari da aka yi muminai da kuma wato alkawari na aljanna da aka yi muminai da kuma azaba da aka yi wa kafirai alkawari da ita. Kuma harin surorin duka suna yin bayani ne akan girman Alkur'ani. Amma dangane da sura wacce ta gabata, wato iza sama'un shaqqat, ita kuma ta ƙunshi wato bayani akan cewa Allah maɗaukin sarki ya san abin da dukkan mushrikai da dukkan munafukai suka kunshe a zuciyarsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da muminai na irin abubuwan da suke tanadi na cutarwa, cutarwa irin ta zahiri kaman duka, kaman kisa, kaman azabtarwa, kaman sa su a cikin zafin rana, da kuma cutarwa irin ta ma'ana kaman ko zagi ko hasada ko kuma gaba da makirce-makirce. Amma suna yin wannan ne saboda wai tsoron kar wani amfani da suke sa rai wato ya kauce musu, ko kuma saboda tsananin girman kai. Kuma har yanzu waɗannan surai sun nuna cewa haka fa halayen waɗanda suka gabata yake, ba wai a wannan abu da muke gani a yanzu wani sabo ba ne, haka dama can wato abin yake. Wannan yana nuna cewa me kenan wannan sura take so ta nuna mana? Cewa yi wa kafurai da masu saɓo wa'azi da kuma baiwa muminai haƙuri da ƙara tabbatar da su akan imaninsu ɗin nan gaskiya ne. Saboda ba sai daga baya ma ji da mukan faɗi a taƙaice abin da surar takan ƙunsa. Misali mu ce kamar wannan sura, tunda sura ce irin sura ta Maka ce, ta ƙunshi abin da ya shafi wani ɓangare na aƙida da kuma wani ɓangare na abin da ya shafi sadaukar da kai, tadhiyya, sacrifice, mutum ya sadaukar da kansa akan abin da ya yi imani da shi. Za ta ba mu kissar muminai waɗanda aka ce ko su zaɓi azaba ko su zaɓi Allah, suka zaɓi Allah ɗin. Kaga wannan shine sadaukarwa kenan. Kada mutum a wani matsi ko wata masifa ko wani habaici ko wani zagi ko wani jafa'i ko kowane irin abu ne ya sa ka bar abin da kai imani da shi. Me kake jin tsoro? Mutuwa? To ai koma baka ji tsoron wannan mutuwa dai sai ta zo. Duk wani abu da kake jin tsoro a duniyan nan kace wai saboda shi ne dan kada ya afku, dan wannan zaka bar aƙidar ka ta imani ta musulunci saboda shi, to wannan abun ko bi daɗe ko bi jima dama sai ya afku. Ƙarshen alewa dai ƙasa sai dai ka mutu. Sau da wannan sura ta zo ta buɗe da rantsuwa da taurari da manazilansu da ranar tashin alkiyama da annaba waɗanda suke yin shaida ga al'ummarsu a ranar tashin kiyama akan, sannan kuma tana yin bayani akan halakarwa da kuma wato ɗaiɗaitawa da watsa da kuma ƙarewa wato mujirmai waɗanda suka ƙone waɗansu jama'a daga cikin mumine maza da mata a cikin wuta don saboda su fitince su a cikin addininsu. To da haka da haka dai surar ta tafi. A An ce yana daga fallar wannan sura, kamar yadda al-Imam Ahmad daga Abu Huraira, yadda Allah tabbata gare ya ce hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta wannan sura a sallar isha. A sallar isha yakan karanta wasa ma'i zatul buruj da wasa ma'i wa tariq. Har yanzu dai Ahmad dai daga Abu Huraira da Allah ya tabbata gare su ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni an yi qara bis samawati, a rubuta as-samawat. Na gaya muku me samawat ko? Su ne surorin nan wanda suka fara da as-sama, as-sama ko ne? Was-sama'i wa tariq, was-sama idza sama'un shaqat, was-sama'i zatul buruj, was-sama'i wa tariq. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yi karatu da was-sama'i da zatu samawat a sallar isha. Kaga wannan umarni, tunda umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle akwai falala, akwai dalili, akwai hujja. Ya kamata a riƙa kulawa. Dalilin da yasa wannan sura ta sauka kuwa da hikima da ta saka, saboda a baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri, a rarrashe shi, a shafi zuciyarsa, ganin irin yadda kafirai suke bata masa, suke cutar masa, suke cutar da sahabbansa. Kuma har yanzu bayani ne na haƙurƙurtarwa ga mumune ma gaba ɗaya. Ta yaya za a fahimci wannan haƙurƙurtarwa da wannan ƙoƙarin wato sanyawa muminai sanyi a zuciyarsu? Ta hanyar ba su labari na wa'yansu al'ummai wa'yanda suka gabata. Ashabul ukhdud, waɗansu mutane ne na Najrana na Yaman, da kisar Fir'auna da Samud. Wannan zai nuna cewa duk kafiri ɗaya ne a wajen ƙaryatawa da ayoyin Allah. Sannan Allah ta'ala kuma ya yi maganinsu, ya ɗauki fansa da gare su, ya azabtar da su, saboda dukkaninsu a damƙi suke na Allah ta'ala, a damƙin ƙudurarsa suke. Wallahu min wara'ihim muhit. Kowane kafiri Allah yana kewaye da shi. Wannan abu ne wanda ya zama tabbatacce a lauhil mahfuz, kuma ba zai canzu ba. Bal huwa qur'anun majid fi lauhin mahfuz, ba zai canzu ba. Lallai idan ya kasance kafiri ya aibaci, wato ya ɓata wa muminai, ko kuma wani ya ɓata wa wani mumini, to Allah sai ya ɗau fansa gare shi, Allah sai ya azabtar da shi, Allah sai ya kama shi. Wannan abin ba zai canzu ba, haka Allah ya ga dama. Bal huwa qur'anun majid fi lauhin mahfuz. To an ce ita fa wannan sura wato tana da bayanai da yawa. Kisar Ashabul Ukhdud tunda ta zo a cikin sahihan hadisai irin na Bukhari, Muslim, ko kuma hadisin Muslim, kaga kissa ce wacce take ingantacciya. Kuma shi yasa in ka ɗauko tafsiri za ga sun yawaita. Duk sanda ka zo wasu mai za ka rubutu mai yawan gaske. To ina ga muna iya dakatarwa da kissa ma'ana ko kuwa? To kissa ce ta wato yadda abin ya faru shine dalilin da wannan sura ta sauka ne akan kissa ta Ashabul Ukhdud, saboda hadisin da Muslim ya rawaito a cikin ingantaccen littafinsa da Ahmad da Nasa'i. A taƙaice dai cewa ɗaya daga cikin sarakuna na kafirai wanda ake kira Zunuwas al-Yahudi, sunansa Zur'a bin Tubban a Sa'adul Himyari, sai ya samu labari cewa a cikin talakawansa akwai wanda ya imani da Kiristanci, wato da addini sabo da ya zo, wato Yahudanci ya wuce, yanzu Kiristanci ya zo. To sai aka samu a cikin mutanensa wani ya yi imani da addinin Kirista, addinin Nasara. Don wannan sai ya yi ɗamara, ya yi hawa, ya je wato har zuwa Himyar ɗin nan da rundunarsa, ya je ya kamo su. Da ya kamo su ice to ko dai ku tabbata akan addinin Yahudawa, Yahudanci, ko kuma in ƙone ku da wuta.
Fakatarul qatala, sai suka zaɓi ƙonewa ɗin a wutar, suka zaɓi kisa. Don wannan sai ya zo ya yi musu wannan ukudud, wa'annan ramuka aka hura wuta a ciki. Sannan ya ce da mumine ɗin, amma ga wuta kuna gani an hura, wanda ya ga cewa zai koma addinin Yahudanci to shi kenan yi tafiyarsa, amma wanda ya dace cewa sai wannan sabon addini na Kirista to wuta. Shikenan fasabaru, sai suka ce a mu mun haƙura a jefa mu a wutar, a kan dai mu koma addinin da aka daina yayinsa, gara ka jefa mu wutar. Kaga wannan babbar izina ce. Ina ga waɗanda za a ce wai NBBF ko wai har saboda wai dan kina yayyan fitsari a ce wai a baki zaɓi wai ko da addinin Musulunci ko da Kiristanci, a ce wai su zo su zaɓi Kiristanci. Ba za ku koyi da waɗannan ba? To saboda haka ya jefa su a cikin wuta suka ƙone. Sarkin da shi da dukkan mutanen suna kallo. Aka ce waɗannan mumune sun kai 12,000 yawansu. A wani ƙaulin an ce sun kai 20,000. Alkalbi yana cewa kana ashabul ukhdud 70,000, ya ce ai su 70,000 ne. A taƙaice Zanuwas ko Zunuwas shine ƙarshen sarakunan Himyar. Kaga bai ƙara ba ma ƙabilar wannan ta Mahina ba ta ƙara ma mulkar duniya ba, ba ta ƙara mulkar kowa ba kenan daga wannan aikin da ya kasance mushriki ne. Shine ya kasance ya kashe ashabul ukhdud wanda suka kasance kiristoci. Wa kanu qariban min 20 alfa. Wannan fa kaman irin yadda Ibn Kasir yake faɗa, sun yi kusan wato 20,000. To insha Allah za mu zo da kissa shi kansa. Akwai yaro wanda ya kasance yana addini na irin na Yahudancin, saboda haka sai ya kasance yana daga cikin mutanen sarki misali, ko kuma dai talaka ne kawai. To har ya kai ga inda yana wucewa, ko kuma uwarsa ce ta kai shi wajen boka ya riƙa koyan bokanci, amma yana wucewa kuma sai wuce ta wajen wani malami yana karatu yana wa'azi. To sai saura sai iji wa'azin nasa ishige shi. To don wannan sai hankalinsa ya karkata wajen wa'azin wannan malami. Saboda haka sai ya zama cewa abin da yake ɗaukowa wajen bokan nan baya aiki da shi. Ran nan kawai sai ya taho daga wajen koyon karatunsa ko daga wajen wa'azi, sai ya tarar da wani zaki ya tare mutane, hanyar ta biya. Sai ya ɗauki tsakuwa, ya ɗauki dutse, ya ce to Allah, idan mai wa'azin nan malamin nan shine yafi, addininsa ne yafi, na kashe wannan zaki da wannan yar abin nan tsakuwar. In kuwa boka ne ifi to shikenan ba zan iya kashe shi ba. Yana jefa kawai sai rigija, sai zaki ya faɗi ya mutu. Shikenan ana haka ana haka kai sai dai yaron nan ya bunƙasa, ya zama cewa yana warkarwa da marasa lafiya duk kowace irin cuta, marasa lafiya da kutare da makafi da guragu, lamarinsa wato ibin ƙasa. Sai daga cikin waziran sarki sai akwai wani makaho, shi ma sai ya zo gurin yaro, idansa ya buɗe. Sarki ya tambaye, kai da ba makaho ba ne? Yace ya aka ka warke? Yace Ubangiji na ne ke warke. Ashe kana da wani ubangijin bayan? Aka matsanta masa dai sai ya ga masifa ta, ya ce ka ga gaskiya wannan yaron ne shi ne wato ya warkar da ni. Shi kenan yaro ka ne? Yace eh ni ne. Aka ɗauki yaro aka je aka kai shi wato kan dutse, can ƙololuwar dutse inda wai za a je shi gaba ɗaya wato ya mutu. Amma sai dutsen sai igirgiza, sai duk mutanen suka faɗo, su suka mutu, shi kuwa ya sako a hankali.
Ce to shi kenan, yanzu yadda za a yi, to zuwa za a yi a sa shi a cikin jirgin ruwa, to a kwale-kwale a tura shi kawai, shi kenan da mutane kawai, sai an je tsakiya kawai a turo shi kawai ya mutu. Aka saka shi cikin kwale-kwale, sai da aka je tsakiyar ruwa, sai su mutanen da sarki ya saka, jirgin ya girgiza kai, sai su suka fada. Shi kwale-kwale ya dawo ya sauka shi a gaci. Haka haka aka yi ta yi, aka yi ta yi, duk waɗanda sarki ya saka sai sun mutu, shi kuwa ya rayu. Sai ita da kansa ya je gurin sarki ce, kaga in kana son kashe ni ba haka za ka yi ba. In kana son kashe ni, wato zuwa za ka yi sai ka bankare ni, a ɗaure ni, a tare duk jama'ar ƙasar nan gabaki ɗaya. Hikimar fa da yake nan, wato hikimar wa'azi kenan. Ki duk a tara mutanen ƙasar nan gabaki ɗaya zuwa ɗaure ni a benan na jama'a. Ka zari kibiya daga cikin wato mimima ake ce dai, eh? A'a, kwarina. Daga cikin kwarina kaza ka ɗauko kibiya ɗaya ka ɗana, sai ka ce Allah saboda girman ubangijin yaron nan ka bani iko in kashe shi. To in ka harbe ni a kunci shi kenan za ka ga na mutu. Ya ɗauko a bayyana jawa ce Allah saboda albarkar ubangijin yaron nan ina so kashe shi. Yana harba kawai sai ya same shi a hannunsa. Shine sai wato ya sa hannunsa haka nan ya kare. An ce har yanzu yana nan yaron haka nan a kwance, ko yanzu da za a tono shi za a sami da hannunsa hakan nan jini, in ka ɗauke sai jini zo, in an mayar ya koma hakan nan. To shikenan, ai sahabai sun gan shi. To shikenan sai mutanen duk suka ce, a ashe ubangijin yaron ya fi kenan, saboda duk mun yi imani da ubangijin yaro. Shikenan sai kuma suka ce a sai sarki zama sai shi kaɗai kawai, sauran duk sun imani da Allah. Yace to tun da yake haka ne, to lalle ni ko sai dai in kashe ku. To shine ya haka wannan rami ya zama ya kakkashe su. An ce akwai wata da ta zo mai yaro a bayanta, ta zo za a jefa ta wuta ɗin, sai tana jin tsoro. Sai yaron a bayanta yana da cikin 'yan yara jirajirai waɗanda suka yi magana tun suna shan nono. Sai ɗan yaron a bayanta ya ce, iya wannan lamarin duk bai kaman fa gyangyaɗi ne kawai, ɗan gyangyaɗi ne kawai, shiga, na gaya miki ke ce akan gaskiya. Shikenan kawai sai ta shiga. To haka dai a takaici insha Allah in akwai wanda za mu faɗaɗa ma faɗaɗa. To ina fa to amma akwai wato takardu ne, to sai kai sauri ka ajiye kuma ka kashe. To ko ya hannun ba wanda
Ya same su. To sai shi musulmi ya ce to shi ya fi so a je koti ta wajen musuluncin namu. Shi kafirin kuma ya ce ya fi so a je wajen coci. Rigima ya kama su, to wanne ne daga ciki za a fi yadda da shi? Shine tambaya ta. Allah saka ma da alheri.
To wanda za a idan ya kasance rigima ta kama a wannan fatsari ne yanzu wanda muke bi, kuma dama nassin Qur'ani shi ma ya ce wa in ja'uka litahkum bainahum ko idan suka zo maka waɗanda ba musulmi ba don ka yi musu hukunci, kana da dama, kana da zaɓi ka yi hukunci tsakaninsu a a'rid anhum, ko kuma ka kawai ka ce ba zan yi ba. Fa in hakamta fa hukum bainahum bil qist, amma in za ka yi musu hukunci waɗanda ba musulmi ba, kai yi musu adalci. To a wannan tsari da muke ciki a yanzu, idan ya kasance aka yi da musulmi da wanda ba musulmi suna jayayya, musulmi ya je kotun a musulunci saboda ba shakka shi mumini ne, lalle yadda da shari'ar musulunci, amma sai shi wanda ba musulunci shi bai da, to sai a ta waccan kotun magistrate. Ai wancan tsari yana nan har yanzu, yana nan daga nan har higher court duk za a iya tafiya. Amma idan kafirin ce a ni na yadda a yi min shari'a a kotun musulunci, to sai a ce rubuta a rubuce, ni shai rubuta shi kiristo ba.